Farko, as a senior special assistant to the executive governor of Plateau State on media, harkokin watsa labarai kenan. Ɗaya daga cikin ayyukana shine wanda nake yi a yanzu. Abu na biyu da nake yi a wayata, ina defending ɗin shi lokacin da za a yi magana akan abin shi mara gaskiya. Kuma akwai 'yan uwana da za su iya ganin wannan discussion ɗin, sun sani akwai platforms ɗin da idan abu is genuine, na gaskiya ne da ake ƙorafi a kai, ni ina ɗaya daga cikin wanda nake rubutawa a inda kwamishinoni za su gani, a inda sauran SAs na gwamna, manyan mu na gaba da mu za su gani, akan ɗauki mataki. Kuma gwamnati ne mai sauraro. So ƙudirina na farko shine appointment da aka bani, in yi abun da zan cimma burin dalilin da yasa aka bani appointment ɗin. Ba a bani appointment on media in je in kwanta in daina yi ba. Sannan kuma ni mai mu'amala da mutane ne. Akwai wani abun da ya saba mun a cikin Jos, ina yawan tafiya da ƙafa. Za ka ga zan yi tafiya da ƙafa wuri mai tsawon gaske. Ko shekaran jiya na yi daga Nasarawa na je Polo da ƙafa, daga Polo na ƙara komawa Nasarawa da ƙafa. Ba don komai ba, saboda 'yan uwana masu keke napep da nake tuƙi da su za su ganni su tsaya su ce in hau, in ce a'a, ba zan yi nisa ba, alhali kuma nisan zan yi. Masu mashin su tsaya, in haɗu da abokanai wanda sun san ni lokacin ina cikin halin wahala, yau sun haɗu da ni. Zan iya ina da abu in cire yi ma wani alheri. Kaga dai ban rasa na mashin ba, amma ina takawa da ƙafa, ba don komai ba saboda ya cire mun girman kai. Kar in ɗauki SSA na gwamna in ɗora a kaina kamar na gama samun abu a rayuwa kenan. So a matakin siyasa ban taka komai ba tukunna, ina da saura a gabana. So dole in tsaya in yi aikin in cimma burin abin da yasa aka bani appointment ɗin. Sannan maganan ko ni ma ina neman wani abu, ba wai na raina wannan ɗin ba, amma akwai gap da na gani nake so a inda hali hukumar PDP na Plateau State ta cika gurbin shugaban matasa na jiha da ni Abubakar Azi, saboda na zo da tsare-tsare wanda in Allah ya taimake ni na yi tafiya da 'yan uwa matasa. Shi yasa daga ranar da na fitar da poster na, abun ya ban mamaki. I have to go offline for 18 hours, saboda ko ina na buɗe sai in ga sunana, hoto na, komai. Sai abun sai ya ban mamaki. Sai na ce, to waye ne ni? Me nake wa mutane? Ba maganan addini, ba maganan yare, ba maganan local government, ba maganan zone, ko ina. Har waƴanda abokanai ne daga Bauchi, Kaduna, duka sun ɗaɗɗaura, waƴanda suke Lagos, 'yan uwanmu, har waƴanda ba 'yan siyasa ba, 'yan sanda, civil defense, sojoji sun sa poster na a status ɗinsu ranan. Sai abun sai ya sa ni na ji wani iri. Sai na ga to idan ina bi ina comment kai, sai na kashe data na for 18 hours, na yi tunani, na yi addu'o'i kafin na dawo na fara ma mutane godiya. So za mu kawo ci gaba fiye da inda yake, saboda shi shugaban matasa na party, idan Allah ya bani, ba a can Plateau ɗin zan zauna ba. Shi yasa yau ba a cikin Jos ɗin nake wannan maganan ba yanzu. Dole za mu tashi mu samu wayanda suka fi mu gogewa, suka fi mu wayewa, suka fi mu tattalin arziki, suka fi mu sanin hanya, sai mu samu abubuwa daga hannunsu mu kawo mana gida. Ba a ba mu appointment kuma mu zauna a Jos ɗin mu ta taruwa a wajen ba. To gaskiya akwai ƙudurori da dama wanda in na samu daman shugaban matasa na jihar Plateau na PDP zan kawo, wanda ba don kaina ba, ba zan yabi kaina ba, amma na yi tafiya da matasa da yawa wanda sun san meye nake yi. Idan na samu abu a hannuna, ba na ɗaukan abun da yake hannuna nawa, wanda nake ba ma mutane ina ganin shi ne nawa. So za mu riƙe jama'a, amma kuma zan ƙara maimaitawa, ba wai na raina abin da nake ba. Wannan ɗin zai zama mun matattakala ne sai na haura. Kuma zan yi amfani da wannan dama kafin na wuce in gode ma duk wani wanda ya bani goyon baya, daga manya zuwa ƙanana irina, saboda akwai wanda ba za su iya fitowa su yi posting ɗina ba saboda girman su a gwamnati da kuma matsayinsu, amma sun ƙarfafa ni ta waya, ta text, ta call, ta chat. Sun ƙarfafa ni abin da nake in ci gaba da yi, suna ganin ana bayana. So in Allah ya yarda za mu hau wannan matsayi kuma za mu kawo canji da ikon Allah. Siyasar jiya da ta yau, an yi wasu siyasu a baya wanda shekarunmu bai kai mu san me aka yi ba.
Amma history is there, ana gaya mana muna sani. Don ni na taso ina yawan zama a cikin manyan mutane, cikin tsofaffi, ko a ƙauye ko a ina. Ina yawan zama ina koyon hikimomi da yawa. Aka zo zamaninnikan da mu muke ɗan sani. So abin da zan faɗa a kai, zan yi magana akan yau, tunda yau ɗin ne mu muke ciki. Ko mun yi magana akan jiya, jiyan ba zai dawo mana ba sai in yau ɗin ta gyaru. Ɗan wahalhalun nan da mutane suke ciki na tsadan rayuwa, yunwa da ƙarancin tattalin arziki. Ba za a iya kwatanta shi ko a ce yunwan da ake yi yau da kamar da waɗansu malamai suke faɗa cewa jarrabawa ne daga Ubangiji. An taɓa yin haka. Zan yi misali da na lokacin Joseph, that is Yusuf, nashi daban ne. Wannan jarrabawa ne Allah ya jarrabe su da shi, suka yi yunwa na shekara 7. Amma bambancin shi da na yau, na yau government policy ne ya sa ake cikin wahalan. In gwamnatin ta zauna ta canza policy ɗin, za a ji daɗi, abubuwa za su ragu, saboda ita gwamnati tana da ƙarfin ta ce a buɗe boda, ta sa jami'an tsaronta masu kulawa da bodojin nan su duba in abu mara kyau ne a shigo da shi. Sannan akwai tsare-tsare da yawa da gwamnati za ta iya kawo wa mutane su samu sauƙi. Sannan kuma a tausaya ma talaka, saboda mafi alkhairin al'umma, in ji Allah, su ne waɗanda talakawansu suna musu addu'a, su kuma suna ma talakawansu adalci. To a nan kamar ni da mutane da yawa muna ma shugabanni addu'a kowane lokaci, don ni ban taɓa tsine ma shugaba ba duk wahalar da zai bani, amma zan mai addu'a kuma in roƙi Allah ya ƙwace mun da ƴanci abin nan haƙƙina a hannunsa ya bani. In ya riƙe kuma, to akwai inda zai je ya bayar. To sannan kuma su ma su zama masu adalci in sun samu abu. Kullum ni ina faɗa kamar yau, ni duk inda na je ina ma mutane ne godiya, don su suka yi zaɓe har aka yi nasara aka bani appointment. So duk in lokacin da zan zo in ce ban gode ma jama'a ba, sai dai in gode ma wanda ya bani. So kaman na bar asalin inda godiyan yake. To gaskiya shugabanni su san cewa akwai haƙƙin mutane a kansu, saboda su isar da haƙƙin shi ma wani abu ne babba na samun lada, na samun kuɓuta duniya da lahira. To gaskiya halin da talakawa suke ciki abu ne da haƙƙi ne na gwamnati, tunda tana da shi. Muna da masu ilimi na ɓangarori da yawa, economic and whatsoever na rayuwa, wanda za su iya zauna within 30 minutes su ce a yi kaza kaza zai samu shiga. To saboda haka gwamnatocin da suka wuce a baya an ɗan samu sauƙi. Shi yasa in kana tafiya a social media za ka ga za a sa hoton abu da ake sayar da shi ₦30 a lokacin Yar'adua, ana sayar da shi 35 a lokacin Goodluck, an zo ana sayar da shi ₦60 a lokacin Buhari, yanzu za ka gan shi 150 ne. To in ka duba za ka ga shekarun ba su fi 10 ba, amma ya tripling ɗin price ɗin shi a wancan lokaci. Kuma shi talaka ba shi da kuɗin da zai siya, saboda inda zai je ya nemi kuɗin wahala ne. Gaskiya tsari dole ne, ni zan yi amfani da wannan dama in kira muƙarrabai na gwamnati daga kan ƙanana zuwa manya su ji tsoron Allah, su kawo tsare-tsaren da talakan Najeriya zai samu sauƙi, kuma zai taimaka wajen rage insecurity a ƙasar nan.